Dare, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ɗan tsaya da tunani, wataƙila da za su ƙara kwanakin ma za ta ji ba ta son tafiya a lokacin. Me ya same ta ne da za ta fara wannan tunanin? Kenan za ta bar komai na rayuwarta ne ta zauna da shi a wajen nan? Ba zai yiwu ba, dole ne ma irin wannan tunanin ya tsaya. In ba haka ba, za ta jawo wa kanta wata matsalar. Yadda bai sa rauni a zuciyarsa ba, ita ma ya tace ta kora duk wani abu da ke zuciyarta. Ina ya je ne ma, ya kamata zuwa yanzu a ce ya dawo. Ta kalli yanayin rana daga can nesa za ta faɗi. Fargaba ta fara shigar ta a lokacin da ta gama haɗa komai. Saboda haka ta gangara zuwa ƙasan dutsen. Iska ake yi sosai a lokacin, kamar hadari ya haɗu za a tsuge da ruwa. Ga kuma duhun dare da ya fara shigowa. Ta yi tafiya mai nisa amma bata gan shi ba. A lokacin fargabarta ta karu, tun da suka taru bai taɓa barin ta yayi nisa irin haka ba. Wasu irin tunani suka fara wanzuwa a ranta. Ko ya haɗu da wani abun ne a hanyar sa, wata halittar, ko kuma maciji ya sare shi? Ba su taɓa ganin komai a dajin ba, amma yadda ciyayi suke lallaba a ko ina, ba za a rasa maciji a wajen ba. Ta ji zuciyarta ta kulle da tsoro, maƙogwaronta ya dinga bushewa ba gaggautawa. Ta ji kamar ta sauke duk wasu bishiyu na dajin, komai ya bayyana gare ta. Huzail, ta kwala kira zuwa inda muryarta za ta kai. Ta ci gaba da tafiya cikin wajen da bata ma san ina ne ba. Fatan ta kawai ta gan shi ya bullo a gabanta. Bata san iya adadin abin da ta kawo a ranta ba kafin ta hango shi yana tahowa daga can gabanta. A lokaci ɗaya wannan ƙullun na zuciyarta ya kwance, ta ji tsoron da ya mamaye ta yana narkewa zuwa wani abu mai sanyi. Ya yi mata alama da hannunsa da ta tsaya a inda take, zai ƙaraso. Ta haɗa tafukan hannayenta akan fuskarta tana fitar da numfashi. Ji take yi kamar ta ini tana gudu. Idanuwanta sai kiftawa suke yi cikin iskar da ke kaɗawa kamar za ta ɗauke mutum. Bai fi taku 10 tsakaninsu ba lokacin da abin ya faru. Idanuwanta suka gano mata ɗaya daga cikin wannan halittun maguzawan da suka kamo su ya fito ta bayan wata bishiya ya nufo shi ta baya. Ta zara idanuwanta lokacin da ta yi shirin ƙwalla ihu ta faɗa masa abin da ke bayansa. Sai dai kafin kalma ɗaya ta fito bakinta, ta ga ya zara idanuwansa, shi ma yana mata alama da hannunsa cewar ta juya bayanta. Amma kafin ta yi wani yunƙuri, jijiyoyin hancin ta suka shaƙo mata irin wannan hodar da maguzawan Sadana suka zuba mata a daren da suka ɗauko ta daga dajin Baisa. Wancan lokacin da Aryan ya sa jikinsa ya kare ta. Ta yin kiftawar ido ta ji tunaninta yana sulalewa yana barin jikinta. Sannan ta yi baya ta faɗa cikin ciyayin wajen, kanta ya bugu da ƙasa. Fadar mai girma. Bayan kwana 2, fadar mai girma Sadano. Huzur ya buɗe idanuwansa a hankali, yana jin kamar ya tashi ne daga bacci mai nauyi. Ya murza idanuwansa, sannan ganin sa ya saita akan kyakkyawar rufin ɗakin da ke samansa. Ya dan yi shiru yana tunanin inda yake kafin komai ya dawo masa a lokaci guda. Da sauri ya miƙe daga tsakanin mutanen da yake matsa a tsakiyarsu. Zuciyarsa ta buga ganin abin da ke gabansa da kuma inda suke. Wani dogon ɗaki ne mai faɗin gaske da ya ƙawata da fenti da kuma zanen rufi mai kyau. Sai dai babu komai a cikinsa sai tarin mutane ga sunan a zuba barjik kamar gawarwaki. Suna irin baccin da ya tashi daga cikinsa. Maza da mata duka harhaɗe saboda tsabar yawansu. Ya ji mutanen da ke gefensa sun sake matse shi tun sun samu ƙarin waje. Zuciyarsa ta sake bugawa. Lokacin da idanuwansa ya hango masa Faris daga can gefe kwance tsakanin wata mace da kuma namiji, yana barcin da babu alamar tashi. "In ka wartsake ya kamata ka dawo nan, don za su yi ta matse ka ne." Muryar da ya ji daga bayansa ya sa ya juya da sauri, ya ido huɗu da wasu matasa zaune daga can ƙarshen ɗakin, maza huɗu da mata biyu. Dukkaninsu sun yi shiru suna kallon sa, babu alamun nutsuwa tattare da su. Halman. Sunansa Hisham, ƙanin mahaifin Rayyana ne, ya zo nan garin ne a matsayin bawa bayan batansa da shekara guda. A lokacin mahaifin Rayyana, Aban, yana babban bawa a gidan waziri. Wazirin ne da kansa ya fanshe shi a kasuwa bayan Aba ɗin ya gano shi da kansa. Mahaifiyar Braid ta faɗa tana kallon su zaune a gabanta. A lokacin mahaifinka yana raye, Braid. Saboda haka muna zaune ne a cikin masarauta, akwai mutunci sosai tsakanina da mahaifiyar Rayyana. Har ya kai kusan duk wani abin da ya shafe ta tana faɗa min. Saboda haka ita ta shaida min cewa kanin mijin nata babban attajiri ne kafin batansa. Kuma wasu irin halittu ne suka kama shi da ke ƙarƙashin shugabancin mai suna Sadano. Ta shaida min cewa ya sha matuƙar wahala a wajensa kafin ya iya samun ya kuɓuta. Kuma bayan kuɓutar sama ya sha wuya da har hakan ya kusan taɓa hankalinsa. Don sau da yawa yana yin abubuwan da mai hankali ba zai yi ba. Bayan kuɓutar sa ne ya haɗu da masu kaman bayan da suka yi ta cinikinsa daga ƙasa zuwa ƙasa har aka shigo da shi Farbes. Brett ya lanƙwasa yatsunsa suka ba da ƙara yana sauraron ta. Bayan duka kuɗin da ya yi suka gama doguwar gaisuwarsu. Ita da Rayyana, wadda ta ƙunshi duk abin da ya faru a ɗan tsukin nan, yanzu kuma ta ɗauko bayanan tun daga farkon da ya tabbata ba zai amfane shi ba. Shi zuciyarsa ta gagu ya ji abin da yake nema, saboda haka ya buɗe baki ya ce, "To Umma, me ta shaida miki game da inda aka kai shi ɗin da kuma ya hanyar take?" Ta kalle shi da ɗan guntun murmushi. "Inda muke tafiya kenan, Brett. Zaka iya koda haƙurin minti ɗaya ne?" Bai ce komai ba, ta ci gaba.
Bayan mahaifinka ya rasu sai muka fito daga masarauta muka dawo gidansa da ke cikin gari. A lokacin Hisham ya sake da garin nan har ya fara tara arzikinsa da ya rasa. Kasancewarsa mai nasibi, duk abin da ya fara yana bunƙasa nan da nan. Dalilin kasuwancinsa da nima na nuna ina sha'awa ya samu kasaba sosai. Dan sau da yawa ma zai ziyarce ni mu daɗe muna hira. To a irin wannan zuwan nasa ne yake shaida min cewa da yana da runduna da mayaka kuma ya iya tsafi. Tsaf zai iya komawa wajen maguza wannan ya yaƙe su idan ya san daidai mararrabar da suke tsayawa. Sun yi tsafin da yake mai da su can nahiyar da suke fitowa. Daga wannan lokacin bai daɗe sosai a garin nan ba ya koma tun ƙasar su Tehran. Shi yasa na ce ka zo da Rayyana saboda ya santa sosai kuma za ka fi samun haɗin kansa in har ya ganku tare. Bright ya kiɗa kansa a hankali yana jin kowace kalma na nutsewa cikin kansa. Wani ɗauki da ƙaguwa ya dinga shigarsa. Ji yake yi kamar ya rufe idanuwansa a lokacin kawai ya gan shi a cikin birnin Tehran. Rayyana ta riga ta amince da komai, yanzu sai ku yi shawarar yadda tafiyar taku za ta kasance. Ya tsinkaya muryar mahaifiyarsa. Ya buɗe idanuwansa daidai lokacin da take fita daga ɗakin. Ita da taswirar mai ƙaƙƙiyar hanya daga garin nan zuwa Tehran ɗin. Bari na dubo ta. Ta faɗa sanda ta bar ɗakin gaba ɗaya ya dawo da idanuwansa kan Rayyanan da ke takura a jikin wata kujera tana murza kyawawan yatsunta. Dogayen gashin itanta a jiki alamar ƙwalla ce a jikinsu. Bai san dalilin ta na kuka ba kuma ba zai tambaya ba. Saboda haka ya ce, tun da kin amince ba na son ba ɓata lokaci. Zan je in ga jakadiya babba a daren yau don mu samu yardar ta da wuri. Ba sai ka same ta ba, yar siririyar muryar ta katse shi. Na samu yanci na a yanzu, saboda haka babu matsala. Zancen ya yi masa girma, ya kifta idanuwan sai ya sake buɗe su. Ya tabbatar dai tana nan a zaune a gabansa kuma abin da ta faɗa kenan. Ya hiɗiya yabu a hankali sannan ya ce, na taya ki murna. A take kuma ya yi nadamar faɗa. Ina ruwansa da ita da zai taya ta murna? Don ta samu yancinta, wannan wani abu ne daban da ya shafi rayuwarta. Kuma ya tabbata a yanzu ma ba amfanin da zai mata tunda rayuwarta ta riga ta gama ɓaci. Tunaninsa ya katse sanda ta ɗago da jakakkun idanuwanta ta kalle shi. Sannan a hankali bakinta ya furta, na gode. Ya ji duniyar ta tsaya masa na wani lokaci kafin muryar mahaifiyarsa da ta shigo a lokacin ta dawo da shi zahiri. Kalli sosai ka gani. Na tabbata ba ku da matsala in har za ku bi taswirar nan. Ya karɓi takardar cikin hannunsa, idan sai ya gane masa wani zane da ya tabbata waɗanda suka yi shi ma a yanzu ba sa raye. Ummu, wannan ai tsohuwar hanya ce. Za ta kai mutum tafiyar wata ba ma a cikin ayari ba. A yanzu an samu ci gaban wata hanyar da bata fi tafiyar mako ɗaya ba. To ni ina na san hakan? Kwanakin baya ma da na gaji da ajiyar ta har tunani ne ko na je na samu ayarin da za su nufi can na siyar musu da ita da tsada. Ta kare shi tana dariya. Shi ma dariyar ta subace masa tunanin irin kallon da za a yi mata in ta miƙa takardar da tunanin siyarwa. Ta gefen idanuwansa ya hango loɓar kumatun Rayyana. Sai wajen dare sannan ya maida ita cikin masarauta. Daga nan ya biya wajen su Latif da sauran kwamandojin aka tara taron gaggawa, inda ya shaida musu dukkanin abin da ya faru tsakaninsa da Yarima Sa'ud da kuma mahaifiyarsa, sannan kuma ya faɗa musu shirin tafiyarsa. Tsananin mamaki ya hana kowannen su yin wata kwakwarar magana a lokacin. Daga nan ya bar wa Latif duk wasu ragamar abubuwan da suka shafe su. Sannan suka yi sallama ya juyo gida, don ko kaɗan baya jin zai iya sake kwana cikin masarautar da irin nauyin da ke zuciyarsa. Har yana shirin shiga ɗakin sa kanwarsa ta iske shi da saƙon mahaifiyarsa na neman sa, saboda haka ya fasa buɗe ɗakin ya juya cikin gida. Sauran ƙannan nasa duk sun kashe fitila sun kwanta, sai hasken ɗakin ta kaɗai. Ya nemi izini daga ƙofa ta amsa masa da ya shigo. A tsakiyar ɗakin ya tarar da ita ta baje tsofaffin ajiyoyinta daga cikin wata tsohuwar adaka. A gefen ta fitilar a ci balbal na ci daga kwansanta. Ya zauna daga hagu yana bin takardun da ido. Yawanci zanen taswirar mahaifinsu ne, sai nasu suna ƙanana da kuma waɗansu sun fara girma. Idan sai ya kai kan wani daga tsakiya ya sa hannu ya ɗauko shi. Su biyar ne a zanen Paris, Suzan, Latif, sai shi da kuma Tarik. Dukkaninsu suna zaune a wani lambu da ke ɓangaren Yarima. Ya tuno sanda Paris ke yi wa mai zanen magana akan bai zana su suna dariya, alhali kuma shi Paris ɗin ne kaɗai yake dariya a lokacin. Ranar da aka fara tafiya kenan bayan shekara ɗaya kafafunka a karye. Na tuna Ummu, Yarima ne ma ya sa aka yi zanen tunda ni ne na ƙarshe a cikin mu da ya warke. Da mamaki a yadda duk a cikin su kai kaɗai ka samu karaya biyu. Ya ɗan yi shiru yana sake duban zanen kafin ya ce, lokacin da abin ya faru Huzal da Latif sun riga mu faɗawa ƙasan tsaunin, ni kuma a ƙoƙarin da ta riga yi wajen riƙo ni sai na bugu da wani dutse kafin in kai ƙasa, su kuma a miƙe kawai suka faɗo. Jin ta yi shiru bata ce komai bai sa ya ɗago ya kalle ta. Ka san ba da ban yi da kai ba a lokacin ka faɗa min dalili, amma ka ce kaddara ce kawai. Ya yi murmushi sannan ya mai da idon sakan takardar. Yaushe ne tafiyar ku? Ba tare da ya ɗago ba ya ce, jibi na so gobe, amma na ga kamar tana da abin da za ta yi ne.
Wace ce? A hankali ya ce, ita Rayyana. Sunan da baya jin ya taɓa faɗa tun da yake. Ta da kanta kafin ta ce, na san tunaninka akan ta Bread, kuma ba a koyaushe ne abin da ka riƙe ya zama daidai ba. Halayen Rayyana daban ne da hasashenka, inda zaka iya ijiye komai a gefe zaka fahimci wace ce ita. Ya shiru yana murza ƙarshen takardar da hannunsa, bai san me ya kawo wannan zancen daga mahaifiyarsa ba, tunda ba shi da wata alaka da Rayyana. Tafiyar da za su yi tare gaba ɗaya ma bata fita mako guda ba, to me yasa za ta ce ya fahimce ta? Tunaninsa ya katse sanda ta miko masa wani dunkulen abu. Yana karɓa shaida cewar dunkulen zinari ne da aka yi masa ado da wasu irin ƙananan fulawoyi su ma na zinari. Hisham ne ya bani shi. Da sauri ya ɗago ya kalle ta, idan sana nuna rashin fahimtar zancen. Kafin Hisham ya bar garin nan ya nemi aure na ta hanyar mahaifin Rayyana. Saboda ku yasa na ƙi amince masa a lokacin, dan shi ba mazaunin garin nan ba ne. Na san dole wata rana zai koma ƙasar su, inda ba ni da tabbacin cewa ƴan uwansa za su karɓe ku, kuma na san ba zan taɓa iya tafiya an bar ku a nan ba, amma duk da haka cikin mutunci muka rabu da shi. Dan ya min alƙairin da shi na iya riƙe ku cikin rufin asiri, saboda a lokacin ɗan kamashin mahaifinku da muke samu daga masarauta baya iya ɗauke mana wasu abubuwan. A yanzu zinarin nan zai yi maka matuƙar amfani, dan na tabbata in har Hisham yana raye ka nuna masa shi zai baka dukkan gudunmawarsa cikin girmamawa. Bureta ya shiru yana sauraron kalma bayan kalma na zancenta. Sai dai duk ciki babu abin da ya ɗauki hankalinsa kamar da ta ce in har Hisham yana raye. Zuciyarsa ta matse da tunanin abu mai yiwuwa ne su iya zuwa su samu Hisham. Ya daɗe da mutuwa, wanda in hakan ta kasance bai san me zai kama ba kuma.
Ya tsaye da hankalinsa sosai. Yana jiran abin da zai fito daga bakin Waziri. Dawowarsa kenan daga wajen su Latif, inda ya canza tsarin cewa za su tafi tare da Latif ɗin. Sannan ya barwa daga fal ragamar duk wani abu da ya shafi harkar su, ya yi masa sallama. A yanzu ya zo ne da niyyar yi wa Waziri sallama, kuma sai hakan ya zo daidai da sanda shi Wazirin ke neman sa. Maganar da zan faɗa maka a yanzu, kai ne mutum na farko da zaka fara jinta. Dan ko a fada ban tattauna ta da kowa ba, saboda a yanzu ban san wa zan amincewa ko kuma wanda zan zarga ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba. A yadda abubuwa suke a yanzu, Brett, ba na tunanin mai martaba zai ƙara mako guda a raye, duk da iya ƙoƙarin da muke ni da Tamruka wajen tallafarsa da duk abin da zai kawo masa sauƙi. A kullum ina tashi ne da fargabar kafin faɗuwar rana za mu iya rasa shi, kuma kaina ya kulle, na rasa ta ina zan bullo wa lamarin. Wani irin tausayin tsohon ya kama Brett, kansa a sankoye ya ce, ranka ya daɗe. A tunanina kowaye a bayan al'amuran nan ya riga ya daɗe yana tsara yadda abubuwa za su tafi masa daidai. Kuma bana tunanin cewa za a iya samun nasara a kansa in har ba mu san ta ina za a fara ba. Saboda haka a gani na ya kamata ya a yanzu a samu wata ƙungiya ta sirri da za ta dinga lura da al'amuran kowa a masarautar nan. Kowa kuma yana nufin kowa, komai kankantar bawa, kuma komai darajar mai mukami. Sannan shi kansa Tamruka bai kamata a yarda da shi 100% ba, ranka ya daɗe. Domin abin da ya faɗa game da Yarima a fada da kuma abin da muka sani a yanzu sun bambanta. Saboda haka bai kamata a ce yana keɓewa da mai martaba shi kaɗai ba.
Sannan inda za a buɗe ƙofa ga wasu ƙwararrun masu magani, ina ga kamar za a iya dacewa, don sau da yawa sa'a na zuwa na inda ba a yi zaton ta ba. Waziri ya jinjina kansa yana nazarin kowace kalma kafin ya ce, in haka ne, me zai sa ka bar tafiyar ka ko nan da wani makon ne don mu fara da wani abin? Kana da shawarwarin da nake buƙatar irin su a yanzu. Ka gafarce ni ranka ya daɗe, don Ubangiji ya sani ba zan taɓa iya samun natsuwar da zan yi wani abu mai kyau ba in har ban tafi a yanzu ba. Da irin matsalar da muke ciki da wadda Yarima da Faris ke ciki kusan ɗaya, saboda haka kamata ya ce a kowane ɓangare an yi wani abun. Idan irin shawarar nan kake nema, na tabbatar maka yadda na yi magana. A yanzu haka kowa daga cikin 'yan uwana 10 da suka rage za su baka ita. Tunani da fasahar mu duk suna tafiya ne daga yadda Yarima ya ɗora mu a kai. Waziri ya sake nisawa kafin ya ce, kana ganin idan na naɗa sauran 'yan uwan naka a matsayin ƙungiya ta sirri babu wata matsala? Ya girgiza kansa. Babu wata matsala ranka ya daɗe, za su baka gudunmawar da ni kaɗai ma ba zan iya ba. Shikenan, zan duba dukkanin shawarar ka, Ubangiji ya baku sa'a a tafiyar. Brett sun koyar da kansa alamun amsawa sannan ya ce, na gode sosai ranka ya daɗe, ban samu halartar auren Gimbiya Ruwaila ba, ina mata fatan alkhairi. Washe gari da yamma, ta yi nisa cikin tunaninta, sanda ta ji wani abu ya riƙe kafarta, ta mai da idonta wajen da sauri. Wani dunkulen abu ne a jikin ganye wanda ta tabbata fana ne da aka yi da soyayyen nama. Ta dago ta kalli Sa'ida, kuyangar da suka taho tare. Su ne suka bayar, in zaki ci, ta faɗa idan tana kan wutar da ke ci a gabansu, amma ta yi nuni da yatsanta inda Sabirat ke tsaye shi da Latif suna magana. Rayyan ta girgiza kanta sannan ta ce, na gode, ta ɗauka ta ijiye a gefenta ba da niyyar shi ba. Duk da tana iya kwatanta abin da Sa'ida ke ji a lokacin, ba ta zata zai yi yawa haka ba, tunda babu wani abu da ya taɓa haɗa su Tun lokacin da suke aiki a tare a ɓangaren Gimbiya Ruwaila. Kafin daga bisani a maida ita Sa'ida ɓangaren kula da ɗakunan kwamandojin Halman, inda daga nan Bure ta ɗauko ta da niyyar ta dinga taimaka mata a tafiyar su. Ta san babu daɗi a ce a da suna aiki tare, daga baya kuma a zuwa 'yan ta har a ɗauko ta don ta yi mata hidima. Shi yasa tun a hanya ta sanar da cewa ba sai ta taya ta da komai ba, za ta yi abubuwanta. Amma duk da haka Sa'ida bata canza ba, ta sake kallon inda take, amma sai ta ga ta tashi ta bar wajen. Ta janyo jakarta, ta cusa hannunta ciki, ta janyo wani kullun a wuta, warware shi a hankali, tana kallon mafiyar ɗin da ke ciki. Idan ta yi hasko mata sanda Mabisa ke dunkula shi a ciki bayan ta gama dafawa, da sanda suka je roƙar jakadiya akan ta yarda Mabisan ta tafi tare da su, amma ta hana. Ta ji ƙwalla na taruwa a idanta saboda kewarta da tana nan, da ba ta zauna cikin kadaici ba, da ta samu abokin hirar da za su tattauna abin da ya shige mata duhu a yanzu. Dan tun da suka fara tafiyar nan ta lura kamar ba kan hanyar da za ta kai su Tehran suke tafiya ba, amma bata samu wanda za ta tambaya ba, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Me yasa baki ci ba? Ta ji muryar Braid daga gefen hagu. Ta dago da idanta ta kalle shi yana tsaye a jikin wata bishiya da bai fi taku 10 ba daga inda take zaune akan wani kyaure. Ta san yana nufin fanar ɗin da ta ijiye a gefen ta ne, saboda haka ta janye idanta daga cikin nasa kafin ta ce, "Ban iya ci ba ne." "Sai wanda kika iya ci," ya faɗa yana kallon mafir ɗin da ke kan cinyarta. Ga mamakinsa sai kawai ya ga ta ɗago da hannuwanta ta miƙo masa. Ya fi shi daɗi, ka karɓa ka ji. Ya girgiza kansa. Ki ci abinki. Ina da wasu ai. Ba shi kaɗai ba ne ba. Ta faɗa tana zaro wasu ƙullun da yawa daga cikin jakarta. Ya bisa da kallon mamaki. A ina kika samu haka? Mabisa ce ta haɗa min, ta iya sosai. Kusan guda 10 ta fito da su kafin kuma ta tsaya ta kalle shi. Kana neman Sa'ida ne? Ya ɗan rufe idon sai ya buɗe kafin ya ce, "A'a, na zo ne in faɗa miki za mu fara zuwa garin Murak wajen Yarima Sa'ud kafin mu wuce. Zan faɗa masa abin da muke ciki, wataƙila hakan ya taimake shi kamar yadda ni ma ya taimake ni." Ita daman ta sani ba kan hanyar Tehran suke ba. Ta daga kanta alamar ta fahimta. Zuwa yamma kenan za mu isa cikin Murak ɗin. Ubangiji ya sa mu ga safiyar lafiya. Yayi mamakin yadda ta san hanya tunda ita ba tafiye-tafiye take yi ba. A hankali ya furta amin, sannan ya ci gaba da tsayawa a wajen. Ita ta yi shiru bata ce komai ba sai da ya dan jima, sannan ya rasa tsayuwar me kuma yake yi, saboda haka ya juya yana faɗin, "Sai da safe." Ran kai daɗe, muryar ta ta tsaye da shi. Ta kai tsaya da kafafuwansa kafin ya juyo ya kalli fuskar ta, sannan hannunta da ta miko masa wani sabon kullun. Baka karɓi mafir din ba. Kawai sai ya samu kansa da dawowa ya karɓa. A daren shi ya yi ta cin kasancewar ba wani baccin kirki yayi ba. Marak Yarima Sa'ud ya dago da idanuwansa ya kalli yadda jikin mahaifiyar Aryan ke jijjigawa alamun kuka mai ƙarfi. Sautin na fita tare da karar hadarin da ke haɗuwa a waje. A gabanta takobin da ta gama tabbatarwa ta Aryan din ce shimfiɗa akan kilishi, sannan gefen ta mahaifiyarsa ce ke lallashinta. A halin da ake cikin kwakwalwarsa fa take babu tunanin komai don abubuwa sun riga sun gama takuɗe masa. Bai san me ya kamata ya riƙe a matsayin tunani ba. Bayan sun dawo daga dajin bai sa ne aka shiga tantance ragowar dukiyar Zafarin da bata ƙone ba don neman shaidar wani abu da zai iya taimakon su komai kankantarsa. A nan ne aka gano wasu takubba guda uku da ba sa ɗauke da tambarin garin Murak ko kuma na wani garin. Abin ya ba su mamaki ƙwarai don sun san a ka'ida duk wani majibancin gidan sarauta yana amfani da tambari a duk kayayyakinsa. Bayan sun tsananta bincike ne suka gano wani ƙaramin tambari a jikin ɗaya daga cikin takubban da aka babbare ta, tambarin da ke wakiltar gidan sarautar ƙasar Hindu. Sai dai duk bincikensu ba su ƙara samun wani abu ba bayan shi. Saboda haka yasa aka aiko da sako ƙasar Hindun wanda ya daidai da sanda suke cikin rikicin neman Yarima Aryan. Ɗayaken ya dawo tare da tawaga guda ta 'yan uwan Yariman maza da kuma abokansa, wanda da zuwansu suka tabbatar da cewa babu tantama takobinsa ce wannan. Sai dai duk a cikinsu babu wanda ya iya gano dalilin haɗin takobin Aryan da kuma wajen Zafrin. Bayan tafiyarsu da mako guda ne kuma a yanzu mahaifiyarsa ta zo don gasgata zancen, kasancewar Yarima Sa'ud ya hana a tafi da takobin. Ki haƙuri Umma, za a gansu da yardar Ubangiji, ba kuma mutuwa suka yi ba. Mayar wata yarinya da yake tunanin kanwar Aryan ce ta katse tunaninsa sanda ta dafa bayan mahaifiyar tata. Ya maida idonsa kan ƙofa lokacin da Sahan, babban jakadan, sai ya shigo ɗakin, ya rankwafo daidai sai tunkunninsa ya raɗa masa wani abu da ya sa shi miƙewa da sauri, sannan ya bi bayansa suka fita daga ɗakin. A lokacin ruwan da ke cunkushe a jikin hadarin sama na shirin ɓallewa. Kusan a ɓoye na shigar da su sashinka, sannan na saka an gaya wa duk masu tsaron ƙofar da ke kan aiki yau cewa kar su kuskura zancen ya fita daga wajensu. Ka kyauta sosai Sahan, don abin da nake shirin faɗa maka kenan. Bana so mai martaba ya sani, zai iya yiwa abin gurguwar fahimta kafin ya gane. Haka ne, amma ranka ya daɗe, me ya haɗa ka da mutanen Farbes? Kafin ya amsa, muryar wani dogari ta katse sa a daidai barandar fita daga sashen mahaifiyarsa. Suka jiyo tare da Sahan suna kallon shi yana karasowa. Uwar gida ta ce Uwar gida ta ce ke son magana da kai, ya faɗa kansa a ƙasa sanda wata mace ta fito ta bayansa. Ta cikin iskar da ke kaɗawa mai ƙarfi ya gane wannan yarinyar da yake zaton kanwar Aryan ce. Ina so in maka godiya ne akan ɗawainiyarka a ranka ya daɗe, Ubangiji ya sa a dace kuma a gansu. Mun sha haɗuwa amma ba na jin ka riƙe sunana. Ya ɗan yamutsa fuska kafin ya ce, ina da abin da zan yi yanzu, idan abin da zaki faɗa kenan na gode, zan wuce. Maganar bata yi mata daɗi ba, musamman a gaban Sahan ɗin da bata san waye shi ba da kuma dogaranta, amma sai ta take ta yi murmushi. Ba zan so in tsaye da kai ba, suna na Fadiyya, ina fatan zaka tuna duk sanda muka sake haɗuwa. Ya gyaɗa kansa ya ce, na barki lafiya. Fadiyya ta kalli bayansa lokacin da ya gaba da shi da Sahan, a ranta ta ce namiji mai aji kenan, sannan ta mai da kallonta kan gine-ginen da ke harabar wajen, wanda yanayin na shirin saukar ruwa ya ƙara fito da matsanancin adon da aka kera su da shi. A rayuwarta ba abin da take so irin ado da kyale-kyale, kuma tunda take a duniya da ma tafiye-tafiyenta bata taba ganin masarauta mai kyau irin na Murak ba. A duk sanda ta zo gani take kamar ranar ta fara zuwa, shi yasa yanzu take shirin yanke wani tunani a zuciyarta da za ta kasance a ciki har cikinta har abada. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.